Ta aike da wata budurwa gidan gyaran hali bisa zarginta da haɗa baki da wani soja suka firgita saurayinta tare da neman ya biya su ₦500,000 ya fanshi kansa. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
An gurfa da Ramla Kabir da Nasir Ismail a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tumar, wato haɗa kai da tsoratarwa, wanda ya saba da sashi na 120 da 227 na kundin shari'a Musulunci. Kuma bayan karanto musu sun musanta, ana da zargin sa da kiran wayar saurayin ita Ramalat mai suna Malam Muhammad, inda suka haɗa kai da wani soja suka ce sai ya bata kuɗi har ₦500,000, idan ba haka ba za su ɓatar da shi. Hakan yasa aka gurfanar da su a gaban kotun. Kuma kotun ta aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 18 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin gabatar da shaidun masu gabatar da ƙara. Shi kuma sojan a miƙa shanun sojoji don bincikensa.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a Musulunci da ke zamanta a Gabasawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Kamal Haruna Durumin Iya, 'yan sanda ne sau gurfanar da wani mutum mai suna Siraju Abdullahi bisa kunshin tuhumar shiga waje ba da izini ba da sata, kuma bayan karanto masa ya musanta. Ana da zarginsa da shiga gonar makwacinsa mai suna Safiyana Adamu ya kuma ɗauke masa tunkiya ta kimanin ₦50,000. Haka kuma aka sake gurfanar da shi da wata takardar tare da tuhumar makamanciyar waccan, inda ake zargin ya sace wasu zabi guda 17 waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin ₦70,600. Bayan karanto masa ya musanta, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 19 ga watan 1 na shekara ta 2023 domin gabatar da shaidu.
Kotu.
To Allah ya kiyaye, ya faɗa hannun kura kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.